Gimbiya, gimbiya.
Har yanzu dai mutane suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan hukunci da aka yanke wa Maryam Sanda, inda wasu suke ganin hukuncin yayi daidai kuma ya dace da abin da ta aikata, inda wasu kuma suke ganin ya kamata a ji tausayin Maryam.
Gimbiya ce, gimbiyar 'yan
To shi dai babban mai bada umarni wanda yake jagorantar shirin Daɗin Kowa da kuma shirin Kwana 90 duk dai na tashar Arewa 24, wato Salisu T Balarabe, ya nuna rashin jin daɗinsa akan yadda mutane suke yin kalaman da basu dace ba akan wannan baiwar Allah, wato Maryam Sanda.
Kace nake so, zo ki ban so.
Ga dai darakta Salisu T Balarabe inda yake wannan magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Honestly speaking, I have never done a video on social media for once trying to like address a situation to the public. So this is my very first time of doing something like this. What happened yesterday, in fact, when I wake up in the morning, I wasn't in the picture that the judgment was passed. But much later in the day, it becomes like a trending thing, and that is when I came to know about it. To be honest, I was touched and I was damn emotional. Duk wani ɗan adam wanda yake da imani ya kamata ya imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. So abubuwan da mutane suke a social media, ni a yanda nake gani bai dace ba. Baiwa Allah nan, wannan abu da ya same ta zai iya faruwa akan kowa. So bai kamata a dinga faɗin maganganu wanda suke ba su dace ba. A'a, a bar 'yan uwanta da sauran musulmai su ji da wannan hukunci da ya same ta. Bai kamata wani ya fito dinga faɗin maganganu na ɓatanci a kanta ba. Idan har ba za ka mata addu'a Allah ya fi mata abin da ta yi ba, to bai kamata kuma ka dinga zagi kana la'antar ta ba ma, har waɗansu suna cewa wai 'yar wuta ce. Ba wanda ya san ɗan wuta sai Allah. Sai ya kamata mutane mu samu natsuwa, mu bambanta kanmu da dabbobi, saboda abubuwan da waɗansu suke wallahi ba shi da bambanci da abin da dabbobi suke. Allah ya wa ɗan adam ƙwaƙwalwa ne ya bambanta shi da dabba. To amma akwai wani abin da mutum yake za ga ba shi da bambanci da dabba. Allah ya samu gani.
You are my princess, yeah. Gimbiya.
Ita kuma wannan baiwar Allah da za mu saka muku yanzu kira take da babbar murya ga mata masu kashe mazajensu da su ɗauki izina da hukuncin da aka yanke wa Maryam Sanda, inda take magana cewa idan aka kashe duk mazaje, su kuma mata ina za su sa kansu?
Salamu alaikum, fatan kowa yana nan lafiya. Alhamdulillahi, yau da an yanke wa Maryam Sanda hukunci. Menene ake cewa, Kukan Kurciya jawabi ne ga mata masu irin wannan halin. Ita dai yanzu shikenan ta san fate ɗinta. Allah ya ji kanshi shi kuma da rahama. Allah ya sa ita ma ya zamanto ya ake cewa hanyanta na shiga aljanna kenan. To, wani menene hanzari ba gudu ba. Mata masu wannan aikin, ya kamata ku gane cewa yanzu an ɗauko hukunci na gaskiya da gaskiya. Kina kashewa za mu kinkimo ki wala duk inda kike sai mun shiga mun nemo ki. A je a kawo ki. Wannan lauya na tabbatar ya san me yake yi tunda ya yi wannan aikin. Mazan nan mu ma muna son su. Kuna kashe su ɗauki ɗaiɗai ɗauki ɗaiɗai, in suka ƙare mu da wa za mu yi rayuwa kenan? Yanzu ana wannan na ji an ce wata ma a Malumfashi ta kashe miji. To ina kuke so mu saka mu ne? In ba ki so ki bar gidan, masu so sai su ɗauka. Ko maƙotanki ma za ki ga kafin ki motsa ki wani kila kafin ki kai gida ma ya samu mata aure. So in ba ki so ki ba sai kin kashe ba. Mu muna so. Dan Allah a daina kashe mana mazaje. Can wurin farare sun zo suna ta jaye 'yan maza. Da wane za mu ji to? Su sun kwasa, mu nan muna nuna, ko in ce ku masu kashewa kuna nuna ba su da daraja mazan. Mu muna son su. Ku daina kashewa, ku bar mana dan girman Allah. Allah kuma ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya sa mu gane, Allah ya raba mu da muguwar kaddara, Allah ya raba mu da wahala. Allah kuma ya ba mu mazaje arziki na albarka.
'Yan mata kin mini, halinki ya mini.
Daga ƙasashen ƙetare ma wata baiwar Allah ta yi addu'a ga Maryam Sanda tare da kiran dukkan sauran mutane da su koma ga Allah da kuma aikata ayyuka na gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata.
This is not a happy day for anyone. This is a sad day for all of us. It's a sad day because babu wani abu to celebrate and be happy. It's a very sad day for wannan 'yar uwanmu Maryam Sanda, and it's a sad day for her family, for her children, and it's a sad day for her husband, ex-husband. So we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to forgive him, and we pray for Allah subhanahu wa ta'ala to guide her. Whatever happens, innocent or guilty, Allah knows best, and Allah is a judge. But this is her creed and her destiny. We shouldn't be happy. We should pray for Allah's protection. We should pray for Allah to protect us da zuri'anmu gabaki ɗaya. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. A lot of times, people are being tested, and sai ka ga mutane, they are judging and saying all kinds of sort of things kamar su sun fi ƙarfin ƙaddara. To wannan jarabawar ba jarabawa ba ce kawai akan wannan mace ko iyalinta ko shi wannan mamaci, jarabawa ce a kanmu mu kanmu. Me za mu ce? Me za mu yi? To abin da ya kamata mu ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare zuri'anmu gabaki ɗaya. But beyond that, action. You can't just sit down and pray and don't do nothing and or do the opposite. Prayer needs company, and you have to accompany your prayer with good deeds, and you would have to be able to believe in your prayers. And don't just pray for yourself. I have said this many times, many times. Pray for the whole ummah, because abin da baka yi ba kai yana iya zuwa ya shafe ka wataran, either through auratayya, ‘ya'yanka, ‘yan uwanka. Please, I am really, really, what do I say? Kira nake a gare ku ‘yan uwana, ku taya ta addu'a, ku taya ‘yan uwanta addu'a, ku taya mamacin nan addu'a shi ma. Allah ya gafarta masa. We do not need to be happy. We do not need to sit down and make this a conversation of the day. Mi ta gulma, mi ta gulma, mu faɗi abin nan, mu faɗi wancan. Har abin ya zo ya zame mana ba alkhairi ma a gare mu, mu ma mun ɗau zunubi. Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah ya kare mu, ya kare zuri'an mu baki ɗaya. Dukkan masifun nan da suke addaban mu a rayuwar mu a Najeriya, a Arewa, musulmai, mata, ya Ar-Rahman, ya Ar-Rahim, ka yaye mana, ka kiyaye mana gabaki ɗayan mu ya Allah. Amin. Very sad day wallahi. Very sad. Salamu alaikum.
Allah sarki, to Allah dai ya kyauta ya kuma tabbatar mana da alkhairi. Amin.
Tashar Kundin Shahara.